Jama'a, bari ba ku wata labari na wani abun mamaki da ya faru jiya, wanda in wani ne ya kira ni ya bani labari ya ce min haka yana faruwa, ni ne mutum na farko da zan fara karyata shi. Sai aka yi sa'a kuma aka yi abun akan idona, ko kuma in ce a kunne na. Muna zaune da abokina Yarima, wata yarinya ta kira shi daga Kano. Da ya daga, yanayin kalmar da ya fara gaya mata na fahimci budurwarsa ce. So muna aiki ne, ya sa wayan free hand ya ajiye. Suka gaisa da shi da yarinyar, sai take ce mai, "Kana ina, Yarima?" Ya ce mata yana Abuja. Ta ce mai, "Gobe zan zo wajenka." "Zaka zo wajena? Zaki zo wajena? Eh, lafiya, me ya faru?" Sai take ce mai, "Mamanmu ne ta kore ni a gida." Ya ce, "Mamanku ta kore ki a gida kuma? Me ya faru mamanku ta kore ki?" Da dai tana mai kwana haka da ke akwai soyayya mai ƙarfi, sai dan matsa mata. Sai ta ce mai, "Wallahi abin da ya faru shine mamanta ne ta ji labarin cewa ita yarinya kenan take ba da labari. Bari muku bayanin yadda ta yi. Mama na ne wallahi ta ji labarin wai mun yi lesbian da ni da ƙawarta, shine ta kore ni a gida." Ina gefe na dawo kusa da wayar saboda abin ya ɗaure min kai, wannan wani irin magana ne? Sai Rima ya ce mata, "Dama ke yan lesbian ce?" Sai ta yi shiru. Sai ce, "To garin yaya kika yi lesbian da ƙawar mamanki har kika bari kuma mamanki ta sani? Ba dole ta kore ki a gida ba? Ai ta yi daidai, kaza kaza kaza." Sai ya fara zage zage, ya fara faɗa. Sai ta ce mai, "Ke dan Allah tsaya ka ji, ba wai fa ta kore ni a gida bane saboda zafin lesbian din da na yi ba fa. Ba fa ta kore ni a gida bane saboda wai tana jin zafin ni na yi lesbian da ƙawarta. Koran fa da ta min a gida, tana kore ni, ta kore ni a gida ne wai bana kishinta saboda na je na yi lesbian da wata ba da ita ba." Sai abin ya ƙara ɗaure mana kai. Sai ya rima ya shiru, ni ma ya shiru. Sai ya kalle ni, sai ya ce, "Ban gane ba." Sai ta ce, "Yarima, bari fito in gaya maka gaskiya. Ina cikin masifa, Yarima, ina cikin damuwa. Yarima, ban sanya ake lesbian ba. Mahaifiyata ta haife ni, ita ta koya min lesbian, saboda tun muna ba mu san menene ƙarfin sha'awa ba, mamanmu ta fara koya mana menene ake nufi lesbian, da ni da kanwata, kuma tare take yi da mu." Na rantse da Allah a kunne na aka yi wannan abun. Kuma tun da kuka ji ina ambatan sunan wani, na san zai zama shaida akan haka ne. Yarinya ce ta yi lesbian da kawar mamarta, sai maman ta ji labari, sai ta ce ta bar mata gida saboda ba ta kishinta. Ya za a yi ita uwar tana lesbian da yarta, kuma yarta dai ta ba mu wata kawarta kanta? So ita ba ta kore ta don zafin lesbian ba, a'a, wai kishi take, yarinyar ba ta kishinta da har za ta iya zuwa ta ba mu wata kanta ba ita ba. Tana lesbian da 'ya'yanta guda biyu, da yaya da kanwa, saboda ɗaya ta yi da wata ƙawarta, shine ta ce ta bar mata gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gaskiya na daɗe ban ga abin da ya tada min da hankali ba gaya tunda nake shiga kafafen sadarwa kamar wannan. Normal akan samu iyaye maza su sadu da 'ya'yansu mata. Wannan an sha samu, amma abin da zai baka mamaki shine a ce an wayi gari uwa, uwa, subhanallah. In dai wannan labarin ta inganta, to ya ko da ke ba zai zama abin mamaki ba wannan zamanin, saboda faruwa idan abubuwa a wannan zamanin baya zama abin mamaki. Me yasa na faɗa haka? Saboda muna musulunci ya gatanta mu, ya mutunta mu, ya wato ainihin yi mana tarbiyya. Amma sai muka zo muka ɗauki musuluncin muka watsa shi a bayanmu, ma'ana muka take dokokinsa, muka yi watsi da shi, muka yi banzan bazara da ni'imar da Allah ya mana na tsari wanda ya bambanta mu da dabbobi. Inda ko a cikin dabbobi ban tsammanin irin wayannan abubuwan za su riƙa faruwa ba. Ko a dabbobi, kai kana ka taɓa ganin dabba kaza ta biyar uwarta kaza? Ai idan ka ga kaza da zakara da kaza, me ya bambanta al'auransu? Ba wani abin da ya bambanta al'auransu saɓanin kwai da yake shiga cikin kaza na wato ainihin kwan halitta daga zakara.
Amma a tsarin al'aura, irin al'auran da kaza take da shi haka zakara yake da shi. Amma kai ka taɓa ganin kaza dai wannan ta bi 'yar uwarta kaza? Normally abu ne wanda yake ba zai yiwu ba, ba ka taɓa gani ba. Amma a wayi gari ɗan adam mace za ta fi mace 'yar uwarta. Musulunci ya gatanta mu, ya mana tarbiyya, ya tsara mana tsarin rayuwar da za mu bambanta da dabbobi. Amma me mun mafi wa mun mafi me mun mafi dabbobin bacewa. Abubuwan da 'yan adam suke yi ko a baya, yanzu abubuwan da mutane suke yi ko a baya aka ce maka dabba zai yi shi, za ka yi mamaki, wannan wace irin rayuwa ce? Eh, wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce wannan? To saboda haka a wannan babi jan hankalin da ke so in yi, akwai abubuwa da dama da suka haifar da musibar lesbians da abin da ya shafi hatta luwaɗi da yanzu ya mamaye arewa, wanda muna samun labarai musamman ta wajajen Zamfara. Da zina wanci shekaran jiya na ga tattaunawa da aka yi da wasu wanda irin hakan ta faru da su. Dole malaman addini da iyaye sai mun tashi tsaye game da wannan matsala. Turawa ba su shigo mana da wannan abin, sun yi ƙoƙari su shigo mana da wannan auren jinsin directly, abin ya ƙi yiwuwa ta hanyar shugabanci, amma abin ya ƙi yiwuwa don sun wa shugabannin mu tallanta, abin ya ƙi yiwuwa, abin ya ƙi yiwuwa. Lokacin da Jonathan ya tafi Isra'ila, in ban manta ba, wato sun mishi tallan cewa ya aminta da wato auren jinsi a ƙasarsa. Ya ƙi, abin bai yi ba, har motion an kawo a majalisa. Buhari ma ya zo an mishi wannan abin. To tunda sun fahimci wannan abin ba zai karɓu ba, to shine yanzu sai aka fito da shi ta hanyar duk wanda za ga galiban sun koyi wannan harkar, sun koye shi ne media. Me media? Shine pornography da ake yadawa ta website da dama. Tunda yanzu hatta Facebook yanzu sun da doka ne yanzu ka sa abubuwa na tsaraici a Facebook. Amma hatta yanzu Facebook suna barin irin wa'annan abubuwan na wakana na bidiyoyi. Yanzu har bidiyoyi ake yi na fina-finai na wannan harkar. Kuma galibi wa'inda za ka je ka duba, kaso 90 cikin 100 wanda suka koyi wannan harka za su gaya maka ta waya suka koya, saboda ana da bidiyoyin da ake irin wannan harkar a wayoyi yanzu. Akwai website irin wa'inda ake zuwa a je a kalla da yi downloading. Kai ko baka da website, kana scrolling a Facebook za ka ga irin wa'innan bidiyoyin, sai in tsoron Allah ya kama ka ka kawar da kai. To ta wannan hanyar Turawa sun yi nasara wajen yada wannan. In ba haka ba, ta ina mutane suka san namiji ya nemi namiji dan uwan shi ko mace ta nemi mace ƴar uwarta? Mu duba wannan abin da kyau. To saboda haka a wannan babin kenan abin nan ya shigo ta hanyar media, yanzu ana yada ta. Yanzu ko koke-koken da mata ke, bala'in da ya shiga hatta mata aure yanzu mazajen su na neman su ta dubura. Mazajen su na neman su ta dubura. Mata na ƙorafe-ƙorafe cewa mazajen su ba sa son, wasu mazajen ba sa son saduwa da matansu ta al'aurarsu sai ta duburarsu. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce? Allah ta'ala yana faɗa cikin Qur'ani yake cewa am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun. In kana tsammanin cewa da yawansu suna gane jawabi ne ko kuma suna saurare? Allah ya ce inhum illa kal an'am. Allah ya ce me su ɗin da kake ganin su ba komai suke face kamar dabbobi suke. Balhum adallu sabila, kai sun ma fi dabbobi bacewa. A cikin mutane akwai wanda sun fi dabbobi bacewa. Abinda dabba ba za ta yi ba, ɗan adam zai iya yin ta yanzu. A ce wai namiji ya koma yana sha'awar muharramansa. To ba ma mace ta yi sha'awar namiji ba, wai ta yi sha'awar yarta da ta haifa, wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Haka duk abin da kaga ya faru a wannan zamanin, kar ka yi mamaki, kar ka yi mamaki, kar ka yi mamakin duk abin da kaga ya faru a wannan zamanin, zai iya faruwa fiye da haka. Saboda haka a wannan mataki nake ganin cewa ya kamata na ja hankalin mutane Lokaci ne da ya kamata a yawaita wa'azi game da wannan matsala, kuma a zafafa kausasa harshe game da masu yinta. Domin a ce tun mace tana yi da wasu, a ce 'ya'yan cikinta, abin mamaki, wannan ba zai baka mamaki ba? Subhanallah, la hawla wala quwwata. Wannan zai kama hankali? La hawla wala quwwata illa billah. To wallahi da irin rayuwar nan da ake a wannan zamanin, a ce mutane za su ji su zama haka, wallahi gwamma rayuwa ƙarƙashin ƙasa ya fi alkhairi. Na rantse da Allah, in dai ka san me kake, wallahi rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ya fi alkhairi. Mutuwa ta fi mana alkhairin irin wannan musibar da ake fama da ita. Billahi alazim. Kunnanka ba zai ji abin da zai ma daɗi ba. Al'umma suna nema su juye, addini ya mana tsari. Ka duba yadda addini ya tsara, idan ya tsara maka cewa wannan muharramar ka ce, wannan ba muharramar ka bace. Wannan ta halasta gare ka, wannan bata halasta gare ka ba. Wannan kawace, ka duba yadda addini ya tsara, komin kyan da kanwanka take da shi baka sha'awanta a matsayinta na ya mace. Me saboda me? Muharramar ka ce. Ba zai yi ka aure ta ba. Duk kyanta, wallahi baka ganin wannan kyanta fuskan aure. Amma yanzu an waye gari ana samun fasadi, mutum ya sha'awar ƙawansa ta cikinsa. La hawla wala quwwata illa billah. Da uba ya sha'awan wato yarsa ta cikinsa. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan abin sai ka rasa ma ta ina zai kama hankali. Wace irin al'umma ce muke rayuwa yanzu a cikinta? Wace irin al'umma ce? Kuma har ya ta yadda, la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Wallahi da rayuwa a cikin irin wannan al'ummar da ake irin wannan fasadin, gwamnati rayuwa doron ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa. Billahi al'azim. Subhanallah. Amma abin nan yana bani mamaki. Ni na daɗe ban ji wani abin da ya tirkita min tunani irin wannan ba. Wallahi al'azim. Kai, subhanallah, subhanallah. Allah ka tsare maka, tsare zuriyar mu. Aiki na kan malamai fa. Aiki na kan mu. Wa'innan hanyoyin ta media, la ilaha illallah. Yanzu ba ma batun maganar turawa ba, Hausawa mu ma yanzu suna yada abubuwa da sunan za ga kamar faɗakarwa ce, amma wallahi da salo suke yada fasadin. Saboda na ga yanzu wasu program da ake yanzu a TikTok suna tattaunawa game da matsalar wayan maza na neman mata ta duburansu, matan aurensu. To me amfanin tattauna wannan matsalar a TikTok? TikTok ya zama basifa. Me amfanin tattauna ta in ba dan a ja hankalin wasu su kama harkar ba? Wani ma hankalin shi gaba ɗaya ma bai fara, amma yawan tattauna mas'alar ya sa yana so ya gwada ya ji ya ake yi. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Ta subhanallah. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu, ya hayya qayyum. Assalamu alaikum.